Jarumar Kannywood ta yi kwalliya da rigar sama da miliyan 5,800,000. Tsohuwar jarumar Kannywood Halima Atete ta haihu. Tsohuwar matar Marigayi Ibro ta angwance da wani furodusa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin, inda muke ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma kafafen sada zumunta na zamani. Cikin wannan shirin za ku ji cewa shigar da jarumar Kannywood Maryam Yahaya ta yi ta ja hankalin al'umma, inda aka kiyasta rigar da ta saka a jikinta da tsabar kuɗi har miliyan 5,800,000 zuwa sama. Wannan shiga da jaruma Maryam Yahaya ta yi ya ja hankalin al'umma, musamman a kafafen sada zumunta na zamani, inda aka yi ta tattauna maudu'in. Nan kuma tsohuwar matar jarumin barkwancin nan Rabilu Musa Ibro ta auri wani daga cikin furodusosi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A jiya Juma'a ne dai aka sanar da ɗaurin auren nasu a masallacin Ƙofar Gombe da ke jihar Gombe, inda aka ɗaura auren a kan tsabar kuɗi har naira 100,000. A ɓangare guda kuwa, shafin Halima Atete, tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ya cika da yabo da kuma godiya ga Ubangiji bisa haihuwa da ya bata dama ta yi, inda ta dinga wallafa hotuna na godiya. Kuma 'yan uwa da abokan arziki, musamman abokan sana'arta na Kannywood, sun ta taya ta murna da wannan rabo da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bata a wannan lokaci, inda har aka gudanar da shagulgula na suna lafiya. Masauraro, sai a biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaba.